Ayya alwala. Na uwar gida ne, jarin mana ta in ba ka ba ta koro ni waje ba. Kanwa. Ga albasa mai laushi, Allah ƙara lafiya. A sa barkono ga ungurnu ga kanwa.
Wai ita albasa mai lawashin ba a kasa ta ko sai dai ɗiba ta ɓota, me take faɗa ne?
A ita wannan na gama ya bakin ruwa ce. Haka ake sai da ita. Ka ganta? Ta bakin ruwa ce. Wannan albasar.
Amma wani sai ya ce me ya haɗa namiji magidanci da tallan albasa mai lawashi da ɗanyen barkono, kamar kayan mata ne.
Rufin asiri shi ya haɗa mu da shi da zaman lafiya da uwar gida.
Me ya kawo uwar gida a ciki?
Kai, in ba ka ba ta koro ni waje ba.
Za mu miji kenan.
Abu ai ta ce ne.
Wai Wai nawa ya kayan?
Ta ce ne. Na uwar gida ne, jarin mana ta ne.
To ita ta ɗoro maka tallan?
Ko shakka babu. Ita ta tsoro. Kai, a san tattasai ga albasa mai laushi. A yi alwala.
Me kake nufi da ayi alwala?
Wato a yi alwala ya sha bamban da cewa harama san alwala. Wannan na ɗaura alwala ta, kana bani kuɗi na kabbara sallah ta ke.
To in aka yi wannan sallar ba sai an yi waccan ba kenan?
A waccan da ba waccan farilla ce, wannan kuma ai kaga sunna ce.
Ita waccan wannan ɗin ba ta ɗauke waccan?
A wannan ai ba ta ɗauke waccan ba, wannan ai natsuwar take bawa ta waccan. Kai jama'a, ya alwala ga albasa mai laushi ga barkono. Harama sallah alwala.